'Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya amsa mana addu'o'in da suka gudana cikin wannan huɗuba tamu mai albarka, wacce take magana akan cika alkawari da kuma ainihin tsare amana. Kamar yadda muka ji a ciki wannan huɗuba, hadisi ya tabbatar da cewa babu imani ga wanda ba da amana. Dubi halin da muke ciki yanzu, Allah ya sauƙaƙe. Kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu musulunci ga wanda ba da alƙawari. Abubuwa biyu: amana, alƙawari. Dubi halin da muke ciki yanzu, Allah ya sauƙaƙe. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Godiya ta tabbata ga Allah, shi ne mafi kyawun yin, wato shi ne mafi kyautata halitta. Duk wata halitta ka ganta mai ta yi kyau, ta yi tsari, to halittar Allah ne. Duk wani ƙoƙari da wata dabara ga wani mai yin hoto ko wani abin nan, wani mutum mutumi da sauransu, za ka ga ba su kyau ba. Allah shi ne mafi kyawun halitta. Idan mutum ya yi shi, in aka yi ka dogo, sai kuma a yi maka dogayen ƙafafu, kana tafiya cas cas, wani ban sha'awa. In an yi ka gajere kuma, sai a yi maka ƙafafun gajejera, kana tafiyan ka abu wani ban sha'awa. Da an yi zunguro maka waɗansu ƙafafu dogaye kuma kai ga ka gajere, sai ga abin ma ba tsari. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ahsanul khaliqin, shine mafi kyautata halitta. Mun gode da ya kyautata halittunmu, kuma muna roƙonsa ya tsare mana imaninmu, ya azurta mu cikawa a kan shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda godiya ta tabbata a gare shi, wanda shine mafi kyautata halitta kuma shine mai taimakon masu jin tsoron Allah. Allah shi ke taimakon masu jin tsoron shi. Sai kenan kullum yi ƙoƙari mutum mu kasance masu jin tsoron Allah, wanda in mun yi haka sai kuma Allah ya taimake mu. Wannan koke-koke da ake ta yi na halin rayuwa da musifu da sauran bala'o'i, wallahi sakin shari'a da muka yi. Ita kuma shari'a, abin da yasa ake so ya zamanto ana gabatar da shari'a ta musulunci a ƙasa ko a duniya ma baki ɗaya, saboda ita ce za ta kare haƙƙin mai rauni, ta kare haƙƙin wanda yake mara shi da mai shi. Ana yi yanzu da za a ce Allah taimake mu, Allah subhanahu wata'ala ce ya mana jagora, ya taimake mu, a ce yau gashi za a kaddamar da shari'ar musulunci a Najeriya. Ta musuluncin za a yi tsalla. Mutum ɗaya in yi laifi aka yanke mashi hukunci, kamar ya sata ko ya yi zina aka yanke mashi hukunci, daga wannan za ka ji komai ya yi shiru. Ai muna da labari lokacin da Afghanistan aka yanke ma wani hukunci, ya yi sata, aka yanke mashi hannu, aka je aka ɗaure hannun akan abin nan ƙofar shigowa kasuwa. Kowa zai wuce in ya gan shi, to kasan al'amari yana ɗaya ko kenan. To in aka yi wa mutum ɗaya, mu dubi ma abin da ya faru ko nan Zamfara ɗin misali, cewa kawai aka yi an zartar da shari'ar musulunci, amma da kuka gani sai abubuwa suka fara gyaruwa. Ƙarshe kuma daga baya dai abin da ya faru ya faru, Allah ya sauƙaƙe. Godiya ta tabbata ga Allah mafi kyautar halitta, kuma shine mataimaki, wato shine wanda yake taimakon masu jin tsoronsa, kuma shi ne majibincin al'amuran, wato majibincin al'amuran salihan bayinsa, kuma hannunsa komai yake, hannunsa komai yake. Muna shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ba yi da mata, ba yi da ɗa, ba yi da uwa, ba yi da uba, kuma ba yi da mataimaki, shi kaɗai yake. Muna shaidawa na yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne, bawansa ne, manzansa ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shari'a, mun gode Allah ya ƙara shiryar da mu. Wa rahmatan, kuma ya zo mana da rahama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da rahama min indi rabbihi, daga wurin ubangijin shi, sallallahu ta'ala alaihi. Kira da aminci Allah tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala alihi wa sahbihi, da iyalansa da kuma sahabbansa, wa kullu man ittaba'ahu, da dukkan wanda suka biyo bayan su ihsanin da kyautatawa ila yawmil fana, zuwa ranar karewa, wa zawalin samawati wal ard, lokacin da sammai da ƙasai za su gushe daga inda suke. Bayan haka, ya ku yan uwa musulmi, ya ku bayan Allah, ne maku wasiya tare da ni da sauran yan uwa baki ɗaya cewa mu ji tsoron Allah mai tsarki ta ɗaukaka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya-manyan zunubai wanda muka yi maku hani akan su, nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku ƙanana ƙananan zunuban, wani da kirkum mudkalan karima, mu shigar da kuma shiga mai girma. Ɗan uwa, kasancewar yanayin lokaci, muna fatan abubuwan da aka ji a cikin abin da wannan huɗuba ta ƙunsa, Allah ya ba da ikon kiyayewa. Halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana gudunmuwa, ka ba mu ikon gyara kurakuranmu domin mu sami wato taimakonka. Ya Allah, ka cusa mana jin tsoronka a cikin zukatanmu, ka ba mu ikon kiyaye dokokinka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.